Matansa da suke wa al'umma wannan gudunmuwa da goyon baya da suka ba al'umma na tsayawa ga kansu a tsakani da Allah, sai a ce Najeriya gaba ɗaya ba za a samu talaka ba.
To wani kira za ka yi ga su wanda suka amfana?
Ina kiran ga wanda suka amfana, ina ƙara kira gare su, su ma yadda aka yi musu haka su ƙara jajircewa su kama waɗanda ba su samu ba kafin wata shekara ba su goyon baya ba ke gaba su ma wata shekara an zo yaye su ma a yaye su.
Allah
A wannan shi zai sa mutane su samu ci gaba.
Ya gama yi
Sunana Comrade Nafi'u Delegate Jega, kuma a matsayina da matsayi na yaro ko kuma in ce ɗa ga Alhaji Sanusi Yahaya Jayewa 11 Jega, wanda yake kowa ya sani shine magayaƙin Ƙauran Abdullahi Gwandu. Sannan ni ne media director na social media da ke ɗauke da sunan Jayewa 11 Motors Ƙauran Gwandu Priority.
Yanzu ga shi ƙungiyar na kuma Foundation ta shirya ko da yaye matasa mata da maza waɗanda suka ƙwarewa a tsakanin sana'o'i daban-daban, kuma mai girma gwamna Dr. Nafisa Sanusi ya halarci wannan yaye ɗin. Me za ka ce dangane da wannan namijin ƙoƙarin wannan ƙungiya ƙarƙashin jagoranci ta Jayewa 11?
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Duka abin nema ya samu. Ba abin da ake so ga gwamnati wanda ya wuce creativity. Duk gwamnatin da za ta yi ƙoƙari wurin ƙirƙire-ƙirƙiren kawo ma al'umma ci gaba ta yadda handicap, masu ƙananan, masu naƙasa da wayanda suke ƙananan, masu ƙananan, kamar wayanda ba su da ƙarfi hakan ga talakawa sosai. Duk gwamnatin da za ta iya kawo wani abu wanda zai sa su amfana da irin wannan abin har su iya dogaro ga kansu, to alhamdulillah, wannan gwamnati ita ce gwamnati tsayayyen gwamnati, kuma kowa na maraba da wannan gwamnati. Sannan dangane da wannan alkhairi da gwamnati ta kawo mana a cikin wannan gari na Jega, a Excellency a Hajiya Nafisa, ba abin da za mu ce sai godiya. Allah Ubangiji ya saka mata da alkhairi. Allah ya gwada mana wannan gwamnati ta ɗore tun daga mataki jiha har mataki na federal. Alhamdulillah.
Gashi an yaye waɗanda suka ƙoƙarin kimanin mutum 600 maza da mata. Wace shawara ko kuma kira gare ka dangane da tallafin da aka ba su domin su da sana'o'i?
Masha Allah, shawarar da zan ba waɗannan ɗalibai da aka yaye akan wannan sana'o'i cewa su riƙe. Ba wani wanda zai iya samun ci gaba a rayuwa face duk abin da yake sai ya focus akan abin da ya riƙe shi sosai da sosai, 100%, ya jure, ya yi haƙuri akan wannan abin, sannan ya cimma nasara. So da yawa ya faru, za ka ga mutum tela na, amma a waye gari duk garin su ya fi kowa kuɗi. To ba komai ba ne ba, haƙuri da wannan sana'ar da yake yi kaɗan kaɗan yana samun har Allah ya kai shi mataki na gaba. Saboda haka yanzu kamar kai gurmu, Allah ya kawo ci gaba, an taimake ka, an koya ma ɗinki, an ba keken ɗinki, to me ya rage ma? Kaga ba zancen bara. Wata rana sai da ayyano ka a cikin jegen masu kuɗin da suke a cikin garin ku. Saboda haka wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne. Allah Ubangiji ya taimaka ma Hajiya Nafisa, mun gode da wannan. Su kuma muna ƙara jaddada musu da cewa su riƙe, su yi haƙuri, kuma insha Allah daga yau sun taka hanyar nasara a rayuwa.
Za ka ce dangane da irin ƙoƙarin da shi Jayewa ke yi dangane da irin da shi mai girma gwamna ke ƙoƙarin ke kan ba da cikakken goyon baya ga al'umma?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Alai Jayewa 11 Jega, wallahi mutum na gwarzo, namiji mai ƙoƙari, ya ɓata lokacin shi, ya ɓata dukiyarsa akan mi, akan ɗai ya ga cewa wannan gwamnatin ta Ƙauran Gwandu ta yi nasara. To a kiran da nake yi ga mai girma gwamna bisa girmamawa, ina wa mai girma gwamna albishir da ya ce alhamdulillah, saboda Jayewa 11 ya zo ya yi unite al'umman Jega da kewaye da jihar Kebbi gabaki ɗaya akan tahiya guda, ita ce tahiya mai albarka, wannan tahiya ta Ƙauran Gwandu. Saboda haka Alhaji Sanusi Yahaya Jayewa 11 ba abin da za mu ce mai sai dai mu yi mai addu'a, Ubangiji Allah ya ƙara mai ƙwarin gwiwa, Allah Ubangiji ya taimake shi.
Sannan siyasa, mutane su sani, ba abin da yake siyasa, ba abin da ke gaba ga zuciya a fagen siyasa. Siyasa tana buƙatar mutum mai zuciya. To Alhaji Sanusi Jayewa 11 mutum ne haziki mai zuciya wurin ganin cewa ya haɗa kan al'umma akan wannan tafiya ta Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Muna godiya ga Alhaji Sanusi Jayewa 11. Ubangiji Allah ya saka mai alkhairi, kuma Allah ya ƙara taimako ne. Makiyaye da mahasada waɗanda suka sa shi gaba, Ubangiji Allah ya kare shi da makiyan wannan gwamnati tamu. Ubangiji Allah shi muna katangar kare da su. Allah Ubangiji ya ba mu ci gaba, ya sa a gwada muna ranar da za mu hira waɗannan ayyuka na wannan gwamnati a gidan aljanna. Assalamu alaikum.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.